أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأنبياء عليهم السلام مكية وهي 111 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau Litinin wanda ya daidai da 21 ga watan tara shekara ta 2020 za mu ci gaba da tafsir wanda muka saba yi tsakanin magriba da isha'i. Muna fatan Allah shi taimake mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce sura mai zancen annabawa, amincin Allah ya tabbata a kansu, surar 'yan Makka ce, tana da aya 111. Ta fara da sunan Allah mai yawan rahama da jin ƙai. Allah ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum. Allah Maɗaukakin sarki ya ce hisabun mutane yayi kusa. Wahum fi gaflatin, alhalin suna cikin rafkanuwa, mu'riduna, suna bijirewa.
ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
Allah ya ce ɗabi'an mutane ma ya atihim min zikirin min rabbihim. Allah Maɗaukakin sarki ya ce bai taɓa zo ma mutane ba daga tunatarwa ta daga wurin Ubangijinsu, muhudasin sabo, illastama'uhu, face sai sun nemi jin wannan tunatarwa, da sun saurare shi maimakon su yadda, wahum yal'abuna, sai su ta wasanni da abin da suka ji.
لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
Allah ya ce lahiyatan qulubuhum, zukatansu na wato suna shagala ga ita tunatarwai. Wa asarun najawal ladzina zalamu, azzalumai suna ɓoye gana wasu mitin ɗin da suke a cikin mitin ɗin nasu, suke cewa hal haza illa basharun mislukum, wannan ba kowa ba ne face wani mutum ne irin ku, shi Annabi Muhammad ɗin. Suka ce a fata atuna sihira, yanzu ku riƙa jema sihiri, ka ji wurin karatun Qur'ani a fahimta surin sihiri, yanzu ku riƙa jema sihiri wa antum tubsiruna, alhalin kuna gani.
قل ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم.
Qul, annabi ka ce masu, rabbi ya alamul qawla fis sama'i wal ardi, ka gaya masu Ubangiji na yana sanin zance a cikin sammai da ƙasa. Ya ce wa huwa sami'u, Allah shine mai ji, al'alimu kuma shine masani.
بل قالوا أضغاث أحلام بل ابتريه بل هو شاعر.
Suka ce
فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
Arna makiya ƙur'ani suka ce bal a aƙalu abdugatu ahlamin, suka ce wannan ƙur'anin yaye-yayen mahaliki ne. Bal wasu suka ce ƙarya kuke, ibtarahu, shi ya ƙirƙiri ƙur'ani, shi Annabi Muhammad. Bal wasu suka ce ƙarya kuke, huwa sha'irun, shi annabi mawaƙi ne. To kaga da waƙa abin arziki ce ba za a danganta annabi da ita ba, saboda an san mutumin banza shi ke waƙa, mutumin banza shi ke sha'awar waƙa. Shi sa suka danganta annabi ga waƙa, suka ce annabi mawaƙi ne. Suka ce falya atina bi ayatin, suka ce ka zo mana da wata aya irin ta annabta, kama ursilal awwaluna, kama yadda aka aiko ma'aikan farko.
ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون.
Da suke cewa Annabi Muhammad sai ya zo da irin abin da su Annabi Isa suka zo da shi. Allah ya ce ma amanat qablahum min qaryatin, Allah ya ce ai ba su yi imani ba na gabaninsu na daga alƙarya ɗin, ahalakana ha, muka hallakar da su. Allah ya ce a fahum yu'minuna, shin su yin imanin za su yi?
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا يوحى إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Allah ya ce wa ma arsalana qablaka, ba mu taɓa aiko mace A matsayin annabiya ba gabanin zuwanka, illa rijalan, face mazaje ne, yuha ilaihim, ake yin wahayi gare su. Sai Allah ya ce fasalu ahlaz zikiri, ku tambayi ma'abuta karatu, in kuntum la ta'lamuna, in kun kasance ba ku da ilimin sanin haka.
وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين.
Wannan aya ta ƙaryata duk wani wanda ya gunka kan shi ya ce shi bai cin abinci saboda mu'jiza ta. Allah ya ce su annabawan wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama, ba mu sanya su wani jiki ne na musamman ba wanda ba sa cin abinci su annabawa. Kaji duk darajar su suna cin abinci. Allah ya ce wa ma kanu khalidina, kuma su ba su zama masu dawwama ba kan ƙasa.
ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين.
Allah ya ce sun masannan sadaqnahumul wa'ada, sai muka gazgata musu alƙawalinsu da muka ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya. To shine Allah ya ce sai muka gazgata musu alƙawalinsu su annabawa da azaba ta zo. Fa anjaynahum, sai muka tseratar da su, wa man nasha'u, da wanda muka so na tare da su kenan. Ya ce wa ahlakana al-musrifina, sai muka halakar da mabannata.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تأكلون.
Allah ya ce laqad anzalna ilaikum, haƙiƙa mun sabkan maku kitaban, wani irin littafi wanda fihi zikirukum, a cikin shi wato mutuncin ku yake. Sai Allah ya ce afala ta'qiluna, dan me ba ku hankalta?
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين.
Allah ya ce wa kam qasamna min qaryatin, Allah ya ce so nawa ne muka murƙushe wato daga alƙarya, kanat zalimatan, wacce ta kasance ta yi zalunci, wa an sha'ana ba'daha qauman akarin, sai muka ƙage wasu mutanen na daban bayan mun gama da wannan alƙarya.
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
Allah ya ce falamma ahassu ba'sana, lokacin da suka ji ɗuriyar wato azabanmu su kahura, yazahum minha yarkudun, lokacin game da wannan azaba da suka ji ɗuriyar ta sai suka riƙa gudu.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Allah ya ce masu la tarkudu, ku daina gudu, warji'u ila ma utriftum fihi, ku juyo zuwa ga abin da aka ni'imtar da ku a cikin shi, wa masakinukum, da wuraren zaman ku, la'allakum tus'aluna, cewa ku ko a tambaye ku kuma yadda aka yi.
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Kaji ƙalu, sai suka ce ya wailana, ya kai can mu, inna kunna zalimina, lalle mu mun kasance a zalimai ne.
فما زالت تلك دعويهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Allah ya ce fama zalat, ba su gushe ba suna cewa inna kunna zalimina din, shine ba su gushe ba, tilka waccan inna kunna zalimina da'awahum, wato da'awarsu ce, ba su gushe suna kiran wannan kalma ba hatta ja'alnahum hasidan, har sai da muka sanya su a girbe, khamidina, suna wofintattu.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
Allah ya ce wa ma khalaqana samaa wal arda, ba mu halicci samman nan da ƙasa ba, wa ma bainahuma la'ibina, da abin da ke tsakani dan wasa.
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين.
Allah ya ce law aradana an nattakiza lahawan, da muna nihin murƙi wasa, inda Allah na son wasa, Allah ya ce lattakaznahu min ladunna, da sai mu riƙe shi daga wurinmu. Don haka da sai Allah ya fara yi maku wasan ku gani. Kana dutsen ma baka san kowane yare ba sai Hausa, sai ka ganka Ingila cikin Turawa, baka jin yaren su, ba su jin naka. Don haka ashe wasa ba abin arziki ba ne, Allah bai san shi. Yau kuma wasan shi ya komi tasiri a duniya. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce in kunna fa'ilina, in mun kasance muna aikata haka.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Allah ya ce bal a'a naqzifu bil haqqi alal batil. Allah ya ce muna jeho gaskiya akan ƙarya. Fa yadda maguhu, ita gaskiya sai ta rusa ƙarya. Fa idza huwa zahiqun, lokacin ita wato ƙarya sai kaga ta gudu. Yace walakumul wayl, kuna da azaba min mata sifuna daga abin da kuke siffata wa Allah na ƙarya.
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون.
Allah ya ce wa lahu man fis samawati wal ardi, ga Allah waɗanda ke cikin sammai da ƙasa suke, wa man indahu, da waɗanda suke wurin Allah su ne mala'iku. La yastakbiruna an ibadatihi, ba sa yin girman kai ga bautar Allah su mala'iku. Wala yastahsiruna, kuma ba sa gajiyawa.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Allah ya ce su mala'iku yusabbihuna al-laila, suna yin tasbihu da daddare, wan nahara, cikin wuni ma suna tasbihu, la yafturuna, ba sa yankewa, babu wani lokacin da ba su ibada.
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون.
Allah ya ce amittakazu alihatan min al-ardi, ko kuma mutane sun riki wasu abubuwan bauta akan ƙasa. Allah ya ce hum, su yunshiruna, za su taro su ne.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Allah ya ce law kana fihi ma alihatun, da dai a cikin sammai da ƙasa akwai wasu alloli illallahu bayan Allah na gaskiya, a ce Allahn sama daban na ƙasa daban. Allah ya ce lafasadata, samman da ƙasa da sun ɓaci. Da sadda Allahn sama zai ruwa sai na ƙasa ya ce sai dai ka nemi ƙasar da za ka yi ruwan, ba dai ƙasa ta ba, sai dai ka nemi taka ta kanka. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah rabbil arshi, shine ubangijin gado, amma ya sifuna gabarin abin da suke siffata wa Allah na ƙarya.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Allah ya ce la yus'alu, ba a tambaya Allah amma ya fa'alu, dangane da abin da yake aikata. Wahum yus'aluna, Allah ya ce su bayi su ake tambaya duk abin da suka yi, su ba Allah labari ranar tashin kiyama.
أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق وهم معرضون.
Haka yake. Allah ya ce amittakazu min dunihi alihatan, ko kuma sun riki koma da bayan Allah wasu abubuwan bauta, wasu alloli. Qul, annabi ka ce musu hatu burhanakum, ku zo da hujjojinku wanda ya gwada muku ana hada Allah da wani. Ya ce haza, wannan alƙur'ani, zikiru mamma'i, shine mutuncin waɗanda suke tare da ni, wa zikiru man qabli, kuma shine mutuncin na gabani na. Bal a'a aksaruhum la ya'lamuna al, yawancin mutane dai ba sa sanin gaskiya. Fahum, su mutane, mu'riduna, bijire mata suke.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا يوحى إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu taɓa aiko wani manzo ba gabanin zuwan ka kai annabi, illa yuha ilaihi, face wato muke yin wahayi ga shi manzan, shine illa yuha ilaihi, face ana yin wahayi ne ga manzan, annahu la ilaha illa ana, shine annahu yadda lamari yake, la ilaha illa ana, babu abun bauta da gaskiya sai ni, in ji Allah. Don haka fa abuduni, ku bautata mani.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون.
Wa qalu, arnan jiya da na yau sun ce ittakazar rahmanu waladan, sun ce mai rahama ya riƙe ɗa. Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, bai da ɗa. Ya ce bala a'a ibadun, su dai bayi ne na Allah mala'iku, mukramuna, abun mutuntawa, ba 'ya'yan Allah ba ne.
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
Kaji su mala'iku la yasbiqunahu bil qawli, ba su rigan Allah wajen magana, Allah bai faɗi ba su faɗi, ba sa yin wannan. Wahum su bi amrihi, da umurnin Allah, ya amaluna, suke aiki.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضي وهم من خشيته مشفقون.
Ya ce ya alamu ma bayna aidihim, Allah na sanin abin da ke gabansu su mala'iku, wa ma kalfahum, da abin da ke bayansu. Wala yashfa'una, babu wanda ya isa a cece shi illa liman irtada, sai wanda Allah ya yarda da shi. Wahum su min kashiyatihi, dangane da tsoron Allah, mushfiquna, masu cika da tsoron sa ne.
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين.
Allah saka da alkhairi. Allah ya ce wa may yaqul minhum, wanda duk ya faɗi daga cikin mala'iku ya ce inni ilahun min dunihi, ya ce ni abun bauta ne kuma da bayan Allah. Don haka duk mala'ikan da ya wauta ya ce shi Allah ne, fa zalika najzihi jahannam. Allah ya ce kamar haka muke sakan ya mashi dautar jahannama. Kazalika najzi zalimin, kamar haka muke sakan ya mu azzalimai. Sadaqallahu alazim.